أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Maftahul Khair, wanda yake zuwa muku a tashar mu mai albarka Alwilaya TV, wanda a wa'ancan jalasosin muna tare da manyan baƙin mu, Malama Hauwa da Malama Zainab. A cikin wannan jalasar ma za mu kasance tare da su insha Allah. Malama Hauwa, muna miki barka da shigowa cikin wannan fili namu mai albarka.
Yauwa, barka da.
Malama Zainab, muna miki barka da shigowa cikin wannan fili namu mai albarka.
Yauwa, barka dai, muna godiya.
To masu kallon mu, kamar yadda dai kuka sani, muna cikin shirin namu na Maftahul Khair, inda muke kawo muku bayani danga ko kuma tarihi, malamai suke muku bayani dangane da rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, dangane da abin da ya shafi haƙurinta, ibadarta da dai sauransu. To malama, wancan karan an ɗauko akan bayanin yanayi dangane da saɓo, sai kuma lokaci ya yi mana ƙaranci baki ƙarasa mana ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farjahu. To, kamar dai yadda malama mai gabatarwa ta yi mana, ko kuma in ce ta yi ishara dangane da shi wannan haƙuri da muke ta bayani, ina ga wajen jalasa nawa muna tattaunawa akan shi, wanda abu ne wanda yake da tsawo sosai gaskiya. Sai dai mu yi iyaka abin da za mu yi wanda zai zama an amfana da shi, kai ya zama abubuwa sun yawa. To in masu kallon ba su manta ba, mun taɓo bahasi akan haƙurinta akan ɗa'a da biyayya ga Allah Ta'ala, sannan mun taɓo bayani akan haƙurinta akan masa'ib da yawa, wato masibu na rayuwa wanda ta sha kuma ta gani kuma ta dangana kuma ta yi haƙuri saboda shi mahimmancin haƙurin. To muna kan bayani ne akan haƙurinta akan ita ma'asiya. To idan muka duba muka gani ita abin da ake ce ma shi saɓo. Idan muka lura, saɓo kashi-kashi ne. Akwai, kamar yadda muka yi magana a baya, akwai saɓo wanda yanzu mujarradin saɓo a ce ka yi abin da Allah Ta'ala ya hana ka, misali. Akwai kuma mujarradin saɓo wanda yanzu umarni ne Allah Ta'ala ya bayar, a ce mutum ya yi sallah sai mutum ya ƙi, ko a ce mutum ya yi ma iyayen shi biyayya sai mutum ya ƙi, ko a ce mutum ya ba da zakka kuma sai da irin wannan, bayan cewa ya isa, ya kamata ya bayar ɗin, sai mutum ya ƙi. Wannan saɓo ne daban. A kuma a wannan saɓo ne Allah ne ya hani da wannan, ya ce kar a sha giya misali, kar a yi caca, kar a yi kaza, kar a yi kaza, sai ka zo ka yi. To kun gani, to sai muka ce to ba wai cewa yanzu Sayyida Zahra ba ta aikata wannan abubuwan ba, a'a, tunaninta ma yani tunaninta ma kwata-kwata baya kaiwa da wannan.
Balle ta aikata.
Yawwa, balle ta aikata. To kuma akwai yanayin me yake haifar da saɓo, akwai sha'awa wanda muke cewa. Idan muka lura, muna da sha'awa kashi-kashi. Wani lokaci ɗan adam sha'awar shi akan menene? Kuɗi. Wani saboda kuɗi ne zai kai ya ingiza shi ya yi saɓo, ya aikata saɓo. Wani kuma a'a, ba kuɗi ba ne ba, saboda son muƙami da son wani mulki, yawwa, sai ya kai shi ya ga kowane irin aiki zai iya aiki don zai iya aikatawa don ya isa da me, don ya isa ga wannan mulkin da yake buƙata ko kuma wannan son muƙamin.
Na'am.
Wani lokaci kuma a'a, sha'awa ce ta jinsi, wanda abu ne na ɗan lokaci za ki gani mutum ya kai shi ya baro shi na ɗan lokaci sai ya jefa shi cikin halaka. To kin ga idan muka lura muka gani, sha'awa ta zama nawa? Kashi uku. To a wa'annan kashi uku kowane ɗan adam da inda ya fi rinjaye.
Na'am.
To idan muka duba muka lura, Sayyida Zahra salamullahi alaiha dukka ta yi ƙoƙari ta yi control ɗin kanta akan wa'annan abubuwa.
Tunda ita duniyar ma bata dame ta ba.
Tunda ita duniya ba gabanta ba ne ba. Akwai wanda zaka gani ba wai baya son duniyar ba ne ba, ba wai dan ban iya ba, ba dan bani son kaza ba ne ba yasa na nisance shi. A'a, maslaha nake kallo. Yanzu menene mafi maslaha a rayuwar ɗan adam? To kin gani?
Makomar ake dubawa.
Yawwa, makoma ake duba, aƙiba ake koma. Yanzu idan ne wannan abun na ɗan lokaci, me zai biyo baya? To sai ki gani malama, kamar yaro ne, duk wanda ya shigo gaba, duk wanda wannan sha'awai ta yi mai kwalliya ta ja hankalin shi. Yanzu za mu ruwa sai mu ba da misalin yaro, kamar yaro ne wanda ya hango plate.
Na kayan ciye-ciye na zaƙi, mu ce kek ko kuma irin sweet haka da wannan. Shi yanzu me yake buƙata? Ya isa ga wannan plate ɗin ya ɗauka.
Na'am.
Duk wani abu da zai shigo gaban shi ba zai gan shi ba. Yanzu misali, a gaban yaron nan akwai kofin jug na ruwa kafin ya isa ga wannan plate ɗin da zai ɗauki alawa.
Zai kawar da shi.
Bayan kofin jug na ruwa akwai kuma kofi na gilas haka wanda za a zuba ruwan a ciki.
Na'am.
Kafin wannan kofin da za a zuba ruwan ciki akwai jug cikakke.
Na'am.
Sannan kafin ya isa ga wannan, idan ya wuce wannan jug ɗin, a gaban shi akwai faranti na silba.
Na'am.
To ya tafi taga-taga ya tafi. Wannan abubuwan, malama, Yawwa.
Duk kawar da su zai yi. Ya hari abin da yake nufi yake buƙata.
Yanzu ba zai kalli wannan abun ba na gaban shi.
Na'am.
Me yake tunkara yanzu yake so yi? Yunƙurin shi ya isa me? Ya isa ga wannan hadafin da yake buƙata.
Nan hadafin.
Baya duba cewa idan ya tafi yanzu yana tafiya ya ci karo da wannan kofin na ruwa zai zube. Da ya tafi ya ci karo da wannan liman ɗin, na wannan kofin da za a zuba ruwa, yawwa, zai faɗi ya fashe.
Kofin.
Ga ruwa ga kofi da ya fashe na gilas. Ga a gaba ya tafi santsin farantin silba ya kwashe su, me zai biyo baya?
Na'am.
Dandanan sai ya faɗa cikin yanayin da baya tunani. To haka ɗan adam yake. Dole ne a rayuwa sai mun riƙa dukka. Wani lokaci rashin dukka yake haifan mana da abubuwan matsalolin da za su biyo baya. A'a, ni yanzu kwata-kwata ban ganin wannan abubuwan gaba. Yanzu wancan kawai nake gani saboda min idanuwa na sun riga sun rufe. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha baki ɗaya dukkan wani abu da take yi tana yin shi akan dukka. Kafin ka yi, ka yi tunani. Kafin ka yi, ka duba ka gani shin me zai biyo baya a kai.
Na'am.
Mafi akasarin ɗan adam yanayi da yake shiga rashin tunani ne da rashin tuna menene aƙibar wannan abin yakan sa yawa yake aikata wannan abin, sai ki gani mutum lokaci ɗaya bai ankara ba ya faɗa cikin halaka wadda ba a buƙata.
Yake aikatawa. Na'am. Na'am, to malama muna godiya, za mu koma ga ita malama Hauwa, ita ma mu ji ƙarin bayani dangane da wannan bahasi da kika ɗauko. Malama, ko kina da ƙarin bayani dangane da abin da ita malama Zainab ta yi bayani akan ma'asiya ɗin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبا القاسم مصطفى محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum mujaddadan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To lalle haka ne kamar yadda malama ta ɗauko mana tsokaci wanda yake kamar dai yadda ya gabata a jalasosi da suka gabata cewa mun ji cewa shi haƙuri muna da nau'i uku kamar yadda ya zo a koyarwar musulunci, kuma mun tafo kowane ɗaya daga cikinsu an kawo misalai a rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Inda ya zama muka ji gurare mabambanta da irin abubuwan da Sayyida ta gamu da shi a rayuwarta, muka ji kuma yadda ta yi haƙuri a kai.
Na'am.
To sai ya zama shi ɗaya ɓangaren ne ya zama ba a taɓo shi da kyau ba, malama ta ga ya kamata shi ma a ɗan taɓo saboda me? Saboda mu amfana, shi ma ya zama ya fayyace mana. Wato ɓangaren abin da ya shafi saɓo kenan ko?
Na'am.
Wanda kuma gashi yanzu ma malama ta ɗauko mana bayani inda ta ɗauko mana bayanai take mana ishara kan cewa akan dalilin da yake sanya ɗan adam ya tafi zuwa ga saɓo.
Na'am.
To menene dai maganar da ake so a yi a nan shine in muka duba kar mu manta muna magana akan haƙurin Sayyida ne ko salamullahi alaiha. To haƙurinta a me? Haƙurinta akan aikata saɓo. Yanzu mun ji malama ta mana bayani kan cewa ga dalilan da yake sa mutane sukan iya tafiya ga saɓon Allah.
Da suke sawa. Na'am.
Wato wannan hadafin abin da suke so su isa gare shi, ko da a ce hanyar isa ga wannan hadafi ɗin. Wani lokaci shi asalin hadafi ɗin ne saɓo, ba abu ne mai kyau ba.
Na'am.
Wani lokaci kuma a'a, hanyar da za a bi a isa ga abin ne, shi asalin abin da ake so a isa gare shi ba shi da matsala a mahanga ta shari'a.
Na'am.
Amma hanyar da za a bi kuma a isa ga wannan abu ɗin ne shine matsala ɗin, sai ya zama an bi ta hanyar wato abin da Bahaushe yake cewa yaki halas yaki haram.
Ya gyara.
Wato ta ko ina ne, ta kowace hanya ne, kamar malama ta mana misalin kan cewa wasu kuɗi ne kawai ya yi rinjaye. Wato son kuɗi ya yi rinjaye gare su har ya zama ya rinjayi kowane ɓangare na al'amarinsu. To.
To kaga misali wani lokaci ɗan adam saboda son kuɗi da yake da shi, to ya zai ya isa ga wannan abin da yake so, wannan kuɗin, shine to hanyar da zai bi kawai yake halas yake haram. Ba shi da duk ya tsaya kula kan cewa yanzu shin wannan kuɗin da zan same shi ko kuma wannan aikin da zan yi in samu wannan kuɗin, shin halas ne ko kuma a'a, domin isa ga wannan yanzu har zan zo in yi ɓacin rai, na yi tsawa a kan yara, na tauye haƙƙin wancan, na tauye na iyali, na tauye na waye. Kin ga wannan duk hanya ce da wanda za a isa zuwa ga wannan hadafi ɗin ko? To menene yanzu hadafin ba matsala ba ne, amma na isa hanyoyin da za a bi shine sai ya zama an bi ta hanyar saɓo. To wannan dai kamar ɗan tsokaci ne dangane da abin da malama ta ɗauko mana bayani kai, wanda ta mana ishara a kai. Ni zan so in kawo mana wasu misalan ta wata mahanga a rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda menene wanda yake nuna mana Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ba ma wai yanzu misali akwai wani abu da take so ta isa gare shi, to abin da take so ta isa gare shi takan yi ƙoƙari ta yi haƙuri wajen kiyaye sha'awa da ko wasu abubuwa da ba su dace ba wanda ya saɓa umarnin Ubangiji domin isa ga wannan. To ba ma ta wannan ɓangaren kaɗai ba. Ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance hatta akan abin da ya shafi umarni, misali kamar yadda malama ta mana bayani kan cewa wani lokaci shi saɓo yakan bujiro ne ta abin da ya shafi saɓa wa umarnin Allah Ta'ala. To idan muka duba ta nan ɓangaren, za mu ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta nan ma ta zama mana abin koyi, ta mana nuni kan cewa ya kamata mu kasance masu haƙuri akan abin da ya shafi saɓa wa Allah Ta'ala wajen bijirewa umarninsa. Misali daga ciki shine cewa mun san cewa ga 'ya mace lokacin da ta kai wasu shekaru, Allah Ta'ala ya wajabta mata sanya hijabi. Haka ne ko? Wanda yake shi wannan sanya hijabi ɗin da wajibcin, kamar yadda ake faɗa, ɗan adam ko kuma in ce mu in muka ji aka ce wajibi ne, yadda muke masa fahimta, muna masa fahimta wani abu ne kamar na dole, wato yanzu dole ne mu yi. Alhali idan da za a buɗe mana ma'anar wannan wajibin da amfaninsa da hikimomin shi, to yanzu ganinmu zai saɓa daga ganinmu na da, kan cewa yanzu kamar dole ne, tilasci ne, abu ne da zai takura mu. Sai ya koma ga cewa ashe ma luɗufi ne da Allah Ta'ala ya mana. To amma saboda yanayin lokaci ba zan so in tafi wannan ɓangare ɗin ba, zan so in tafi ne ga shi misalin da nake so na bamu dangane da haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha akan saɓa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ta ina, ta abin da ya shafi gujewa ƙin bin umarninsa. To, Sayyida Zahra salamullahi alaiha wataran wani mutumi wanda baya gani, makaho ko ake ce masa, ya zo gidanta, wanda yake a irin ranar da wannan makaho ɗin ya zo gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, a daidai irin lokacin Manzon Allah salawatullahi alaihi shi ma yana gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To, sai ya zama lokacin da wannan makaho mutumin da baya gani ya zo gidan Sayyida Zahra, sai Manzon Rahama salawatullahi alaihi sai ya ga Sayyida Zahra ta je ta sako hijabi cikakke. Kamar yadda yanzu a magana, yawwa, a misali mai sauƙi, kamar yadda sista yanzu idan za ta fita wajen program ko in za ta fita wani guri, takan sa hijabi cikakke da safa da komai da komai ta rufe jikinta. To sai ya zama Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta sako hijabinta cikakke. To a wannan lokaci ɗin Manzo Allah salawatullahi alaihi da ya ga wannan mu'amala ta Sayyida Zahra, tare da cewa wannan mutumin ba muharraminta ba ne, amma kuma menene, ta wace hanya da wace wasila ne zai iya ganinta har ya zama misali da zai ganta ba hijabi, tunda ba muharraminta ba ne, yanzu ta aikata saɓo saboda ba ta rufe jikinta ba, ko ta ɓangaren ta kenan. To ba shi da wannan ni'ima ɗin, ko kuma in ce ni'ima ɗin ta kau gare shi. Ta hanyar ido ne zai iya ganinta, ya zama ita rashin sa hijabinta, in ya ganta ba hijabi yanzu ta yi saɓo. To amma sai ya ga to bai da idanuwan da zai ganta, amma kuma gashi ta je ta sa hijabi cikakke. To a wannan lokacin sai Manzo Allah salawatullahi alaihi sai yake magana da ita, yake ce mata, ai wannan bawan Allah baya gani.
Wato kamar ba buƙatar sai ta sa mar hijabi.
Sai ta saka masa hijabi.
Yawwa, tunda baya gani ai bare a ce zai ganta. A wannan lokacin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya take ba da amsa a mahaifinta da cewa ta ce haka ne, shi baya gani. Amma idan shi baya gani, ai ni ina ganinsa. Ta ce in lam yakun yarani fa inni arahu. Idan shi baya gani na, ni ina ganinsa.
Na'am.
Sannan menene Sayyida Zahra salamullahi alaiha take cewa har yanzu kuma wa huwa yashimmu riha, sannan shi ai yana jin ƙamshi.
Na'am.
Ko baya gani na da ido, wato ko bai da idon da zai gani dan bayan da hijabi ya iya zama akwai matsala, amma ai ni ina ganin sa.
Na'am.
Sannan kuma yana jin ƙamshi, wato hancinsa yana aiki.
Na'am.
To idan muka duba a nan, menene Sayyida take so ta nuna mana? Shine cewa shi na farko muna magana ne akan haƙurin Sayyida wajen saɓo ko?
Na'am.
To mun san cewa sai shi sanya hijabi ga 'ya mace abu ne da yake wajibi da Allah Ta'ala ya nema daga 'ya mace ya zama tana rufe jikinta a wajen namijin da ba muharraminta ba.
Na'am. Kuma ta wani ɓangaren lutufi ne da mu. To malama, muna godiya, za mu miƙa ga ita ma Malama Zainab mu ji ko tana da ƙarin bayani dangane da shi saɓo ɗin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta killace kanta daga aikatawa.
Yawwa.
To Malama Zainab, kin ji abin da Malama Hauwa ta faɗa? Ko akwai wani ƙarin bayani da zaki mana dangane da shi saɓon da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta killace kuma ta kiyaye kanta ga aikata shi?
To lallai haka ne, idan muka riga muka lura cewa shi kowane ɗan adam, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa su an riga an tsarkake su dama.
Na'am.
To ta yaya aka tsarkake su? Kowane ɗan adam yana da zarfiya za a ce ko iyakar gwargwadon abin da Allah Ta'ala yana ɗora ma ɗan adam, iyakar gwargwadon abin da zai iya aikatawa da kanshi.
Zai iya Na'am.
To su suna da zarfiyar da tun asali ma ba za su yi saɓo ba.
Na'am. Tunda ma'asumai ne.
Tunda ma'asumai ne.
Na'am.
Shi yasa Allah Ta'ala tun daga farkon halittarsu, ko kuma in ce tun kafin aka halicce su, ya zama cewa suna da wannan Ya zama su wannan tsarkakewar tana tattare da ruhinsu daga gan jikinsu baki ɗaya.
Su tsarkaka ne. Na'am.
Ya gama kamar misalin mutum ne, to haka ɗan adam, shi kuma ɗan adam sauran mutane amma waɗanda ba za su iya ɗauko wannan zarfiyar ba, sai ya zama cewa a hankali a hankali ake ba su. Duk lokacin da ka kiyaye wani abu, ɗan adam yakan taka wani mataki ne na daban. Me Allah Ta'ala ke cewa idan ya zama cewa ɗan adam zai tsarkake kanshi, zai kiyaye abin da Allah Ta'ala ya ce yayi, zai bar abin da Allah Ta'ala ya ce ya bari, zai zama ya kai matakin da ya fi mala'ika.
Na'am. Na'am.
Ki duba ki gani saboda me ake ce zai fi mala'ika? Saboda shi mala'ika ba shi da ikhtiyari.
Na'am.
Saɓanin ɗan adam. Shi ɗan adam an ba shi ikhtiyari a hannun shi, an nuna mai yawa, an ba shi zaɓi.
An ba shi zaɓi.
Wannan hanya ce wadda in ka bi ta hanya ce ta
Kuma zaɓin da aka ba shi ba wai haka kawai aka ba shi ba, tunda ta sila an aiko manzanni da ma'asumai.
Yawwa, an nuno, an ba shi zaɓi, sannan kuma an nuna mashi hanya da Allah ya ce yanzu idan ka yi sallah, ka yi azumi, ga ladarka.
Na'am. To ga ladanka. In kuma ka aikata wannan,
In kuma in ka samu aka samu ka ƙi, ya ake cewa ka ƙi
aikata haka, to ga azaba kuma.
Yawwa, ga azabarka.
Na'am.
Da ya kawo wannan ya ce gashi gashi, sai kuma bai bai son sake ɗan adam ba haka nan ba, bai sake shi haka nan ba.
Na'am.
Sai kuma ya kawo mai wa'anda za su ɗora shi kan wani ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Ya ɗora mashi. Kin gani kenan duk wata hujja da ya kamata a ce ɗan adam ya yi ko kuma yana da ita a hannun shi, Allah Ta'ala ya riga ya ɗora mashi ita. Yanzu me ya rage ma ɗan adam? Zaɓi ne ya rage naka.
Na'am.
Ko ka yi ko kar ka yi. To wannan kenan. To sannan kamar yadda muka ce ba su saɓo, sannan ko tunanin saɓon ba su yi. Sai ki duba ki gani yanzu misalin kanka kai musulmi.
Ba su yi,
Yanzu ke a tasabbur, a tunaninki, yawwa, a tunaninki, a fikirinki, za ka iya cewa za ki kawo fikirin cewa za ki ci naman alade?
A tunani, na'am.
Ai kwata-kwata saboda kina ƙyamar shi, kwata-kwata ba zai ma zuwa ƙwaƙwalwarki ba.
Ka san haram ne. Na'am.
To kamar haka saɓo yake a wurin masumai, kamar haka saɓo yake a wurin Sayyida Zahra salamu alaiha.
Na'am.
Saboda ni yanzu ba ni
Ba ma na kawo shi cikin tunanina.
Saboda kwata-kwata abu ne wanda bai zama wannan ba, wanda yana cikin ɗabi'ata. Babu yadda za a yi har in kawo shi balle har in kai tunanin da cewa in ci shi.
Wato tunda ya zama abin ƙyama kenan, abin ƙi.
Yawwa abin Yawwa, abin ƙyama ne, abin ƙi, abu ne wanda Bayan da za a ce mutum kai Allah ya sauke.
Na'am.
Tunanin shi ma tunanin ma ba zai kace.
ya kawo masa,
To kamar kusan kamar haka ne.
Wanda yake musulmi kenan.
Yawwa, wanda yake musulmi. Kusan kamar haka ne a wurin musulmi. Yanzu wannan abun haramun ne. Cin shi haramun ne. To tunda cin shi haramun ne, to ai tunanin shi ma ni kwata-kwata bayan za a zo ma a wannan ɗina.
Na'am.
A zahinina, a cikin ƙwaƙwalwata. To idan muka riga muka lura yanzu kamar misalin da malama ta kawo, take cewa yanzu makaho ne ya zo gidan Sayyida, amma ta taho da hijabi complete, komi ta sanya kamar wadda take shirin fita waje.
Na'am. Kamar kuma wanda yake ganin ta da hali kuma shi makaho ne.
kamar kuma wanda Yake ganin ta. Gashi kuma cewa shi ba shi da ido baya gani.
Na'am.
Da manzo ya mata magana mi ta ce? Ta ce ko da baya gani yana ji. To kin gani kenan kiyaye dokokin yawwa, kuma ita
Ita tana ganin shi kuma ko ba da ba ta ganin shi yana jin ƙamshinta.
Yana ji, yawwa. To kin ga sai wannan yana ƙara nuna mana, Sayyida tana ƙara nuna mana yani a fili da da kuma muƙaminta da kuma yanayin Yadda take kiyaye saɓo.
yanayin darajarta da kuma muƙaminta da kuma yadda take kiyayewa saɓo. Na'am.
Idan ɗan adam zai fahimta duk wani abu da Allah Ta'ala ya ce ma ɗan adam yi, da kuma da ya ce ma duk wani abin da ya ce mai ya bari, to wannan abin natijar shi fa tana komawa a ɗan adam ne.
Na'am.
Kamar yanzu likita ne, yanzu kina rashin lafiya, kawai zaki ɗauki magani ne, kina rashin lafiya, rashin lafiya ki ta yi tsanani, kawai zaki ɗauki kowane magani ne ki sha?
A'a.
Na farko zaki tafi asibiti, zaki je ki ga likita, kuma sannan yanzu likita kika je wajen likita, yanzu kin ce yanzu ni ba ni da lafiya, kin yi imani da likita, yanzu idan ya baki magani zaki warke. Yanzu sai ya zo ya ɗauko miki wannan magani ya ce miki yanzu wannan magani ne, ki sha biyu da safe, biyu da daddare, misali. To sai kika dawo kika ce kai ni ya ma za a ɗauko wannan ya bani bayan ke kika je.
Na'am.
Saboda me kika je neman wannan maganin?
Sai ki ƙi amfani
Ko kuma a'a, yanzu na sha biyu da safe.
Na'am.
Ni yanzu ba zan ƙara sha ba sai kuma goben Allah ya kai mu.
Na'am.
To kin gani ashe yanzu wannan lafiyar da kike buƙata zaki same ta inda kike so?
Ina fa.
To wannan kenan, yanzu likita ne wannan kawai mujarradin wanda zuwa yayi karatu.
Na'am.
Ya zo ya zauna, kin yarda da shi, kin yarda da abin da ya amince miki.
Ina kuma ga Ubangiji.
Kina bi daƙi daƙi saboda miki da samu lafiya kike tashi ke ma yanda kike ganin kowa cikin walwala da nishaɗi da kwanciyar hankali ki samu. To kin bi wannan matakan nashi. To ina ga Allah Ta'ala wanda ya halicce ki, ya san ki, ya san kuma wannan ɗinki baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Dukkan abin da zai same ki da abin da yake shirin samun ki da wanda halin da ke ciki yanzu, ya san shi, shi yasa ya ɗora ki ga hanyar da zaki bi. Ita ce hanya mafi a'ala gare ki, ita ce hanya mafi dacewa gare ki, ita ce hanya wadda za ta kai ki nasara da sa'ada da ake buƙata ta duniya da lahira.
Muna godiya, za mu koma ga ita Malama Hauwa. Malama Hauwa, bisa ba mu da isasshen lokaci, ko za ki taƙaita mana bayanin da kika ɗauko mana dangane da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, dangane da ɓangaren hijabin nan da bawan Allah nan ya shigo makaho, da abin da manzon Allah ya ce.
Haka ne, wannan kin ga ai mun taɓo misalin irin aikin Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha dangane da abin da ya shafi haƙurinta wajen aikata saɓo.
Na'am.
Wanda yake malama kuma a cikin bayananta kin ga ta mana ishara kan cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba ma wai yanzu, dama mun ji cewa dalilin da yake kai ga, ko in ce ɗaya daga cikin dalilan da suke sa mutum ya aikata saɓo shine akwai sha'awa. Ko? To yanzu malama ta mana ishara kan cewa to ai ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba ma kawai wai ba ta ma zuwa ta aikata saɓon ba ne, ta kai har ga aikata shi ba ne, a'a, ba ta ma tunaninsa baki ɗaya.
Na'am.
To ashe wannan yana nuna mana kan cewa wannan wani abu ne mai girma wanda Sayyida Zahra salamullahi alaiha take ba mu darasi, take nuna mana a aikace cewa ya kamata mu tashi mu jajirce, mu ma mu tsaya mu ga mun kasance kamar ita.
Na'am.
Mun kasance masu ƙoƙari ta wannan ɓangare ɗin. Mun kasance masu haƙuri akan duk wani abu da muke so mu isa gare shi, mu yi ƙoƙari mu ga mun yi haƙuri hanyoyin da za mu bi mu isa ga wannan abu ɗin kar ya zama hanyar saɓon Allah ne subhanahu wa ta'ala. To wannan kin ga misalin da na kawo mana na hijabi, shi ma me yake nuna mana? Iya mana nuni ne akan a aikace na Sayyida Zahra salamullahi alaiha akan haƙurinta wajen bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma gujewa saɓa masa.
Na'am.
Ko kamar yadda dama unwanin namu shine misalin haƙurin Sayyida akan saɓan Allah.
Na'am.
To ɗaya daga cikin misalai da zan so in ƙara ambato mana
A taƙaice.
Yauwa, duk da lokaci yana hararar mu haka, shine wanda yake ƙara nuna mana haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha akan wato ta kowane janibi. In ban manta ba, dama mun ji ai a ziyarar ta, kamar yadda Allah Ta'ala ya nuna mana kan cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha mahaliccinta ya jarrabe ta tun kafin ya halicce ta, kuma ta zama mai haƙuri. To, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kowane ɓangare ta gamu da jarabawoyi kuma ta kasance mai haƙuri. Misalin da zan so wanda ya burge ni in so in ambata mana shi shine cewa Sayyida, idan muka duba mace lokacin da take da juna biyu, mun san tunda mu mata ne, mun san yanayin da take shiga da wahalhalinsa da sauransu. Sannan ko ba komai, ko da a mujarradin misali saboda wannan wahalhalun ne, in muka bar shi a me za mu ce ne, a satahi, wato a gani na mafi kusa, saboda wannan wahalhalu da waye da sauransu da take sha, yakan sanya ya zama tana son wannan abin da za ta haifa ɗin sosai. To, wata rana Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana ɗauke da junan Imam Hussein alaihi salam. Sai ya zama a irin wannan rana ɗin.
Ko malama za ki ɗan haɗa mana shi a kulasance ƙasa da minti 1 tunda lokaci ya yi.
To, lokaci na hararar mu, ba zai ba mu dama Ba zai ba mu dama ba kenan yanzu mun ambato wannan misali ɗin.
lokacin. ko kuma mu ce zama na gaba insha Allahu sai ki mana bayani a hakan.
A to shikenan, Allah Ta'ala ya haɗa mu lafiya.
Insha Allah, da fatan za ku samu damar ku yi mana bayani akan hakan. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kai ku kuma gidajen ku lafiya.
Insha Allah, Allah ya haɗa mu lafiya. Insha Allah.
Malama Zainab, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma kai ku zuwa gidajen ku lafiya. To masu kallon mu, duka duka shirin namu a nan ya kawo ƙarshe. Ni da na gabatar muku, Nusaiba Muhammad Sunusi, nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.